Barka da zuwa tashar tsakar gida. Producer Mai Shadda ya shammaci mutane kan aurensa. Madagwal zai angwance, wata budurwa ta nutse a san IBB. A shekaran jiya aka fara kishin kishin ɗin auren producer Abubakar Bashir Mai Shadda da jaruma Aisha Tsamiya. Sai dai a jiya mun kawo muku abin da muka fahimta game da jita-jitar, inda har muka bayyana muku katin ɗaurin auren Aisha Tsamiya da wani Alhaji Buba Abubakar. Inda kuma labarin auren Mai Shaddan ma akwai shi da wata ba Aishan ba, duk da tarihi ya nuna sun taɓa soyayya. Sai dai kishin kishin ɗin na ƙara ƙarfi kan cewa producer zai auri wata daga cikin jaruman Kannywood ɗin ne, wacce a yanzu aka daina ganin ta a fina-finai, wato Hassana Muhammad. Amma dai ba tabbas, domin har yanzu ba mu ji daga majiya mai tushe ba. Sai dai ana tsakar wannan canke-canka nawa producer zai aura, sai ya shammaci mutane da wasu hotunan aure da suka ɗauki hankula, amma fa ba da ɗaya daga waɗanda ake tsammani ba, tare da Aisha Humaira, wadda wannan hotuna sun ɗauki hankula a shafukan sada zumunta. Sai dai fa wasu ba su gamsu ba, domin ya kamata ko alama a ganin soyayya tsakanin su, ba sai batun aure ba kwatsam kamar tashin yaƙi. Mutane da dama daga masu tsokaci sun nuna mamakin su, wasu ko sun ɗauki abin a irin tallace-tallacen da 'yan fim ɗin ke yi na fim ko waƙa ko wani abu da suke son gabatarwa. Sai an raja'a da zaton auren gaske ne za a yi, sai su bayyana manufansu, alabashi sun samu jan hankalin mutane, ko da za a jefe su da kalmomin sirri na hankali ko sun yaudara. Da alama dai masu wannan tunani su ne suka yi hasashe daidai, domin ko a bincike mun fahimci ba auren gaske ba ne kamar yadda suka yi tsammani. Hotuna ne da aka yi domin tallata wani gurin sai da atamfofi da shaddoji, sai ya zo akan gaba. Game da shagali da bukukuwan da ake shirin yi a masana'antar Kannywood, an fara ɗaya daga ciki, inda jarumi kuma edita Ali Artwork a gobe zai angwance da amaryarsa Hauwa'u, inda za a ɗaura auren a gobe Juma'a ranar 25 ga watan nan da muke ciki a masallacin Juma'a na filin Kashu da ke unguwa 3. Ga dai sanarwar ɗaurin auren da muka samu.
Amarya Hauwa'u ango Madagwal.
Yiri yiri yiri, za mu sha shagalin ɗaurin aure.
Wai Umma Katiti, lafiya na ji kina rangada guda haka?
Yanzu Jingas kana jihar Kano baka da labarin bikin Madagwal ya zo?
Ko dai bikin Al'atuwak kike magana?
Kwarai kuwa, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na farin cikin gayyatar dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin taron ɗaurin auren 'ya'yan iyalan marigayi Alhaji Muhammad Idris wato na Amada da na marigayi Alhaji Muhammad Bello wato Reza.
Ango Ali Muhammad Idris Al'atuwak wato Madagwal da amaryarsa Hauwa'u Muhammad Bello Walida.
Za a shaida wannan aure ne mai ɗimbin tarihi a ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairun 2022 a babban masallacin Juma'a na filin Kashu da ke unguwa 3 ƙaramar hukumar Tarauni a Kanon Dabo da ƙarfe 2 na rana.
Uban taro gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babban bako shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
Sauran manyan baƙi, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Dr. Ibrahim Shekarau, gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, gwamnan Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, gwamnan Maiduguri Babagana Umara Zulum, gwamnan Jigawa Dr. Badaru Abubakar Talamiz, gwamnan Kebbi Atiku Bagudu, gwamnan Gombe Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnan Bauchi Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi, gwamnan Yobe Alhaji Yahaya Inuwa da Profesa Malam Ali Isa Pantami da Yusuf Magaji Bichi, Darakta DSS na ƙasa, da Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma mai masaukin baƙi kuma mai gayyata His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, shugaban gidauniyar AA Zaura Foundation. Allah ya bada ikon halarta, amin summa amin.
Amarya ta Aliyu ango Madagwal.
Baya ga wannan sanarwa, mun samu labarin za a gudanar da walima a yammacin yau Za a yi walima gami da lakcan malamai a masallacin Habibu Yalo kusa da G+, titin Ahmad Musa, Unguwa Uku, Kano, inda zai samu halartar malamai irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Haruna Rashid da kuma Malama Juwairiya. Allah ya bada ikon zuwa. Amin. A nan kuma wata budurwa ce Allah ya jarabce ta da son tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja, Ibrahim Badamasi Babangida. Inda ta cika shafukanta na sada zumunta da hotunansa da waƙoƙi na yabo, tana haɗa hotunansa da nata. Sai dai wannan lamari ya jawo mata maganganu da tsegumi kala-kala, inda wasu ke cewa kuɗin shi take so.
Gasa ko wurin masoya, ku haƙuri wajen rukunta, kada ku damu don magauta, don wasu masu shirya keta. A kula rukun amana, tabaraka jalla ya rubuta. Ina mafita gurin masoya, za ku ji ga Aliyu Jita. Soyayya tana da daɗi, ba ƙarya nake faɗi ba. Na tamburan masoya, mai jita yana bugawa. Ruwa iska gami da sanyi, alƙawali ba zai gusa ba. Wani zai so ka ne da rana, da daddare bai kika mace ba. Wani zai so ka dan amana, ko bai baka koko ba. Idan Allah ya mama.
Wasu kuwa na cewa tsoho take so, wasu ce za ta auri gurgu da sauran maganganu kala-kala da ake jifanta da su. Sai dai wannan budurwa ta ce ta ji ta gani, inda ta fito ta yi wani dogon bidiyo ga masu sukar tata, da cewa dan ta so mutum dan kuɗinsa ai ba radda ta yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana 'yan Najeriya, musamman mutanen Arewa. Gaskiya bahaushen mutum, ko in ce 'yan Arewa, Arewan ma kuma ta ka ɗauki irin su Kano, Zamfara, Sokoto, Katsina, Gombe, Maiduguri, Adamawa, Taraba, Jos, Bauchi, Yobe, a arewan ma ka ɗauki irin mutanen wurin nan. Wallahi muna da mugun matsala. Wai idan ka fito ka faɗi abin da kake so ya zamo zagi, ƙalubale. Na ce ina son Janar Babangida da aure, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu zagi na, masu cewa don kuɗin shi nake so, masu cewa don kaza ɗin shi, ba abun da ba a faɗa. So yanzu idan kuma na samu wani talaka yana tura wheelbarrow na ruwa, sai na ce shi nake so, na yi posting, masu cewa ƙarya take, cutansa za ta yi, kaza kaza, ku bincike ta, ba abun da babu. Idan ka faɗi alkhairi, kai ma wani zai gaya maka alkhairi. In ka faɗi sharri akan wani, kai ma wani zai maka sharri. Mutum fa ba dole bane aka ce yau in ka ga abun da bai maka ba dole sai ka zagi mutum ko ka aibanta shi ba. In ka ga abu bai maka ba, ka wuce kawai. Kun san zuciya na ne da kuke ta yanke min hukunci, masu cewa zan auri gurgu, masu cewa gawa, masu cewa don kuɗin shi nake son sa. Dan Allah kam, akwai wanda baya son kuɗi a duniya? Ba mahalukin da baya son kuɗi a duniya, amma kowa da yanayin son kuɗin shi. Wani kisan kai yake, wani kidnapping yake, wani sata yake, wani nema yake. Abun da nayi kuma ba haramun bane a musulunci. Ku kun fi son mace ta fito tana rawa, tana juya jikinta. To in ta ɗaura zaka ji ana kin haɗu, kin haɗu, kin haɗu, kin yi kyau. Ko mace ta fito tana sai na ci kaza, ni ƴar ina. Duk kuma wani mahalukin da zaki gan shi a TikTok, a Instagram, a Facebook, musamman Facebook. Idan kika hau Facebook kika yi rubutu kika ga ana ta miki comment wawuya, daƙiƙiya, jahila, wallahi tallahi ƴaƴan matsiyata ne, ƴaƴan talakawa ne irin mu. Wallahi ba ɗan mai arziki a ciki. Kuma babu masu ilimin addini. Duk mai ilimin addini, mai ilimin boko, wallahi azim ba zai zo yana irin wannan abun ba. Ka dinga zagin mutum haka kawai, ka ta zagin mutum. Kun san zuciya na ne? Ku kun isa ku san zuciya na akan soyayyar da nake wa IBB? Ko kun isa ku kai? La ilaha illallahu. Wallahi tunda aka fara abun nan ban yi niyyan fitowa in yi magana ba. Ni a tunanina ita soyayya ba ta duba kuɗi, ba ta duba mulki, ba ta duba mataki ko wani abu. Ku masu cewa me yasa ba zan ce ina son talaka ba sai mai kuɗi. To, Ku ku yi wa kanku alƙalanci, ku yi wa kanku alƙalanci. Idan yau ina son talaka ra'ayina ne, in ina son mai kuɗi ra'ayina ne. Amma mutane nawa ne yau a duniyan nan wanda dai in kuɗi ne kun san dai akwai wanda ya fi IBB kuɗi a yanzu a Najeriya ko? In muƙami ne, in mulki ne duka. To amma ni fa babu wanda Allah ya jarabe ni da sonsa, ya jarabe ni da ƙaunarsa, kuma wannan soyayyar da nake a wajen IBB, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ko Kur'ani kuka ban zan dafa, wallahi na fi shekara 10. Yanzu ne kawai na fito na bayyana abin da yake zuciyata. Amma in faɗan da na yi, maybe ni da na faɗa ɗin ko haramun ne a musulunci, ko na yi ridda, sai ka ce wanda na yi ridda, sai ka ce wanda na fita a musulunci, sai ka ce wanda na zagi wasu sahabbai, ko na zagi manyan malamai, ko na zagi shehinai. Ka sa datan ka ta ₦100 ko ta ₦50 kawai ka hau Facebook ka ganni, baka san dalili ba, baka san zuciyata ba, kawai ka yanke mini hukunci, kawai ka hau zagi na babu gaira ba dalili. Ban yi niyan yin magana ba. Ban yi niyan yin magana ba, amma akwai dabbobi a cikin mutane wanda dole sai ka faɗakar da su ko kuma ka nuna musu. Duk da dai wanda ya nisa baya jin kira, shi jahili jahili ne, mai ilimi mai ilimi ne. Ai akwai masu ilimi, ku masu zagi na alhamdulillahi, masu min fatan alkhairi kuma suna da yawa. Idan Allah ya yi ku ku hana. Zagi dai baya tabo, kun gani? Kun ga alamun zagin ku a jikina? Na kwana lafiya, na tashi lafiya, kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Zagi baya tabo, da yana tabo da yau duk jikina tabo ne. To amma kun gani? Ba ni da tabo dama a jikina. To zagi baya tabo, in za ku zage ni so miliyan ba ta ku nake yi ba. Ina ta masoyina ne, ina ta sahibina ne. Masu min fatan alkhairi ina godiya. Duk wanda ya min fatan alkhairi, Ubangiji ya shiga lamarinsa, Ubangiji Allah ka sada shi da Annabi Muhammad. Ubangiji Allah ka biya masa buƙatarsa duniya da lahira. Wanda ya zage ni kuma, na barka da Allah. In kika zage ni na barki da Allah. Domin abin da kika yi mun, ke ma za a miki. Abin da ka yi mun, kai ma za a yi maka.